Alhamdulillah. Abin da yasa na ce ku zauna ina so mu yi magana da ku shine, ke Zubaida, ke ce karama a cikin gidan nan yanzu. Hajara ita ce babba. Saboda haka duk abin da ya zama abin da zai ɗaga mata hankali ko ya bata mata rai, ba zan yarda da shi ba. Ba zan yarda ki rena ta ba. Ke kuma Hajara, ke ce babba a cikin gidan nan. Yarinyar nan kamar kanwa take a gare ki. Da Allah ina so ku zauna lafiya kuma ki riƙe ta amana. Ina mana fatan zaman lafiya a cikin gidan nan, kuma ina fatan mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da ku, insha Allah.
Wai ni abin da ke bani mamaki da kai shine, sai wani maganar zaman lafiya zaman lafiya kake yi. Waye ya ajiye wani a cikin gidan da za a yi zaman lafiya? Ko ni na ajiye ta? Ita ta ajiye kanta, ni ma ga nan. Kowa yi zaman shi mana, me sai ka ta wani maganar zaman lafiya zaman lafiya? Da wa zan yi zaman lafiya? Da Allah ka riƙe kanka.
Hajara. Hajara.
Gani ga wani ya yi shiwa da tsoron Allah.
Kin ga Zubaida. Da Allah ki kwantar da hankalin kin ji ko? Kuma ina mai horon ki da Allah, kar ki yadda ki bijirewa gargaɗin da na miki akan zaman lafiyar da za ku yi a cikin gidan nan.
Ni ko me zai sa in yi faɗa da ita? Ai a gidan da na tashi mata uku na samu a gidan, kuma gaba ɗayansu ba waɗanda ke faɗa da juna. Insha Allah ba zan yi faɗa da ita ba.
Na gode sosai. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Mu je ciki ko?
Ka kawo kula.
A haba dai. To. Na gode.
Karki buɗe kyaure.
Amarya, amarya.
Duk abin.